Dole mu ji tsoron saba manzon Allah, ba fa tsoron manzon Allah ba, amma dole mu ji tsoron saba manzon Allah. Ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alimun. Masu saba manzon Allah a hirɗinsu saba mashi ba, ya ce a yi nan su yi nan. Wa man shakatin rasula min ba'di ma tabayyana huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Annabi ya ce ai dama, kai ka ce ai hagu. Annabi ya ce a zauna, ka ce a miƙe, a ka shiga uku. Wani shine mukhalafa. Ina fatan fahimci wani abu. Amma tsoro, a ce ana jin tsoron manzan Allah ko tsoron wani, wannan sai Allah madaukakin sarki. Wani sahabi ya taba zuwa gaban manzan Allah, kudu tun a shama'il, yana zuwa sai muka yana ta makirketa. Ana ce kai saurara bawan Allah, kuma yau kake ta makirketa kana tsima sau tsaya na tsutuku ne. Ce kana magana da dan da wata mata ta haifa a garin Makka, wadda mata tana cin tsire da kuli, da mutum kake magana. Ina fatan fahimci wannan abu. So manzon Allah siffar shi shine shi dan adam ne, shi ba Allah ba ne, ba mala'ika ba ne, balantana ka ce da shi wani halitta daban. Shi dan adam ne, kamar da Allah ya faɗa a Qur'ani wurare daban-daban ga su nan. Qul inna ma ana, Allah ce, basharun mithlukum. Ka gaya masu ni fa dan adam ne, bashar. Sai ya ce mini da ma cewa inna ma ana bashar ya isa, amma sai kawo taukidi ce mini mithlukum, irinku. Ina fatan fahimta, ni dan adam ne, mutum irinku. Bambancin mu yuha ilayya, ni ana mun wahayi daga Allah rabbus samawati wal ardi. A zo a ce mun ganda, to muna da bambanci a wannan wajen. Ko duk musulmi ya da wannan abu. Annama ilahukum ilahun wahayin da ake mun shine abun bautan ku Allah kwara ɗaya ne, ba bi ba ne, ballantana a ce kowa ma Allah ne. Kai ka zo ta aƙida ta hauka. A haka kiristoci ma da wannan aƙidar, wallahi kirista suka ce allolin ƙwara uku ne, yawan kuma da sunan musulunci ya ce kowa komai ma Allah ne. Kuma in ka bauta wannan abin ba kai kuskure ba. Shi sa wali sai ke waƙa, wani shehin suna nan Ibn Arabi ko kuma Tilmisani, a wannan Afifu Tilmisani, wannan shi ma wani zindiki ne shi ma aka yi. Wai yana waƙa cewa, subhanallah, aslamtu nafsi haisu aslamani hawa fa mali an hukumil habibi tanazu fa dauran tarani fil masajidi raki'un wa dauran tarani fil kana'isi rati'un fa in kuntu fil ilmi shari'ati asiyan fa inni fi ilmi naqi ta'i'u. Waka ce yana ga karantar da mutanensa cewa ni ɗin nan yake cewa ba fa ni ba, shi yake faɗa ko ba haka ba. Yace aslamtu nafsi haisu aslama, ya ce ya ba da kan shi inda dai zan zuciyar shi na kaɗa mai, to ya ba da canza shi. Idan zuciya ta kaɗa mai ya sha giya, to zai sha giya. Idan zuciya ta kaɗa mai ya zina, zai zina. In ta ce ci naman alade, zai ci naman alade. Wallahi ko kuma ana kawai da cin karamomin shi ne shi wannan waliyin. Ina fatan fahimta. Ya ce wa aslam haisa famali an hukumil habibi tanazu, ai ban da ja in ja da hukuncin masoyina. Ya Allah yana farin zuwa ga Allah kenan, tun da ƙarshe zaka ci ma zai zama Allah din. Ya ce faɗauran tarani fil masajid rakin. Don haka wani lokacin wata rana sai ka gani a masallaci ana ta sallah da ni, in ta na fulfuli, in ta ruku na sujuda. Sai ce wa ɗauran kuma fa tarani fil kana isratin, wataran kuma za ka gani a coci ana ta sabi ba Father in the heaven, yana ta shi ma. Ina fata an fahimta. Praise the Lord, hallelujah. Duk shi ma ya ce duk za a gan shi a nan wajen. Yace fa in kuntu fi ilmi shari'ati asiyan, kai musulmi in a shari'ar da Allah ya aiko annabi da kai a ganin ka kuskure na yi, na saba wa Allah ne, fa inna fi ilmi haqiqati da'i'un. Yace a haƙiƙa ilmin su na haƙiƙa wannan shine asalin da'a ma. Ina fatan fahimta. Kaga ba addini kenan jama'a. Wannan shine abin da suke kira zuwa gare shi. Jama'a kuma ci wannan abu? Wannan shine kira da ake kira, wannan shine addini. Mu kafin mu ce abin da muke cewa shine mu dai musulmi dama in muka ganka haka za mu ce da kai arne ne, za mu ce da kai kafiri. Saboda mene? Dama mu shari'a Allah ce me.
Bai ce mai wani abu haƙiƙa ba. Jama'a, ko akwai wata haƙiƙa cikin Qur'ani? Wani addini haƙiƙa? Ina fatan fahimta. In ma ka kawo ta dai suratul Arafi ko haqiqun ala Allah qula ala la ila alhaq. Abin da Allah faɗa kenan, haƙiƙun dole ne a gare ba zan faɗi magana ga Allah ba sai gaskiya. Haka Annabi Musa ya faɗa. Na to amma kaga ba haƙiƙa irin wannan ta addini ba. Abinda Allah ya ce mana shine shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasa wa wasa bihi Ibrahim wa Musa wa Isa ibn an aqimu ad-dina wa la tataqarrabu kabbur alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Ina fatan fahimta. Allah shari'a ya ce mu bi. Shi ma manzon Allah me aka ce yayi? Ya ce an Allah ya ce yayi haƙiƙa. Akwai haƙiƙa Qur'ani? Ba ta. Me Allah ce da manzon Allah? Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamuna innahum la yughnu anka min Allah shay'an. Ina fatan fahimta. Allah cewa kai manzon Allah mun sa ka akan shari'a daga umarnin, fattabi'a, kai ma ka bi wannan shari'a din. So mu musulmi dama mun ka zo da wata hakika, je ka riƙe kayanka. Musulunci Allah ce mai Qur'ani shine littafin addinin mu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka mu shari'a za mu yi, ba za mu yi mene ba, ba za mu yi hakika ka ba, tunda ka hakika ta nuna maka cewa ka sha giya, ka ci mata, kai zina, kai sata, kai komai duk daidai daidai a wajen ka. To mu kuma a shari'a in muka kama ka, ka ce da sunan musulunci kake wani abun, to aka kai wajen alƙali, alƙali zai yanke maka hukuncin kisa ne kawai. Ina fata mun fahimci wannan abun. Da haka ya koya wani musulmi kan tsawaita a wannan babi din, amma ina ganin abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske cewa mu san cewa Alƙur'ani da sunna su ne littafai, su ne masdari na dukkanin alkhairai, kuma duk wanda ya riƙe su babu nadama a cikin rayuwarsa. Allah ya lamunce masa duniya da kiyama. Jama'a, wannan abu ne mai farin ciki kuma. Shi yasa Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bidhalika falyafrahu wa khairu mimma yajma'una. Ga masu fallar Allah da rahamarsa su ne Alƙur'ani da sunna ɗin. Allah ce si farin ciki da wannan ya fi masa alkhairi da tara duniya da si, tara dukiya da si. Da haka musulmi ya ringa jin farin ciki, musamman Allah ya sa kai Ahlus sunna ne, kana bin alkitabu wa sunna, wallahi kan kana farin ciki, ga ringa godiya ga Allah da Allah ya saka kan wannan aqida din. Allah bai raba maka hankali ba. Ina fatan ba hankalinka a waje ɗaya ke, alkitabu wa sunna, ka zauna lafiya. Amma wana ce ga alkitabu wa sunna, to amma kuma diwanin malam wane, diwanin malam wane, to kuma ra'ayin malam wane, duk a raba maka hankali. Tsakaninku da Allah da muke zama lafiya, haka su suke zama lafiya? Yadda ka san leda a sama tana haka suke abin nan. Dama ka Allah ya faɗa mana wa man shirya fa annama zalika wa man fa ka annama menene Allah ke cewa suratul Hajji? Wa man billahi fa ka annama kharra min as-sama'i fa taqtabu at-tayru aw tahwi bihi fi makanin sahiq. Allah samu dace.